Duk Alƙur'ani babu ayan da ta yi nuni akan makamin annabi da martaban annabi sai wannan ayan. To wannan ayan ta isa. Laqad ja'akum rasulun, hakika babban manzo ya zo muku daga Allah, min anfusikum, daga cikinku, min anfasikum, daga tsatso mafi tsarki a cikinku, azizun alaihi ma anittum, abin da yake damunku abu ne wanda yake da girma a gurinsa. Duk abin da yake damunku, to wannan abun yana damunsa. Abin da kuke fama da shi, to annabi yana jin zafin wannan abun. Sabiya da idan ka ga yanda uwa take son ɗanta, take jin raɗaɗi akan cutan ɗanta, to annabi yana son mu fiye da yanda iyayenmu suke son mu. Min al'abi ahana bal min al'ummi arham. Ya fi uba son ɗansa, ya fi uwa son ɗanta. Azizun alaihi ma anittum, abin da yake damun ku buwayayye ne da yake damun manzon Allah. Harisun alaikum, yana da tsananin kwaɗayin rahaman Allah a gare ku, yana da tsananin kwaɗayin farin cikin ku, yana da tsananin kwaɗayin ya ga kun tsira, ma'ana kun hau darbuka na tsira gaba ɗayanku. Harisun alaikum, mai tsananin kwaɗayi ne a gare ku. Bil muminina ra'ufur rahim, mai tsananin jin ƙai ne da tausayi ga muminai. Wanda an ce Allah ya sifanta manzan Allah da ra'ufun rahim, Allah ya sifanta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da rahma, Allah ya sifanta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ra'fa. Kuma wannan shine sifofin annabi da yake cikin dukkanin alkutubul munazzala, littattafan da aka saukar tun kafin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da risalansa. Yana rubuce a cikin Attaura, haka yake cikin hadisin Abdullahi Ibn Umar. An tambaye shi, hal kana Rasulullahi mawsufan fi Taura, shin an sifanta annabi a cikin Attaura? Yace wallahi innahu la mawsufun fi Taurati bi ba'di sifatihi fil Qur'an. Wallahi an sifanta annabi a Attaura da shashin sifofinsa a Alqur'ani. Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira, laysa bifazzin wala ghalizin wala sakhabin fil aswaqi wala yadfa'u as-sayyi'ata bis-sayyi'a walakin ya'fu wa yasfa ولن يقبضه الله حتى يقيم به الملة الأوجاع بأن يقولوا لا إله إلا الله ويفتح به أعينا أميا وآذانا سما وقلوبا غلفا. Akwai sifofin annabi a cikin Attaura. Yana daga cikin sifofinsa laisa bi fazzin, bai da kakkausan hali, wala ghalizin, bai da kakkausan zuciya, kakkausan mu'amala, hantara da gantara ba halin manzon Allah ba ne. Wala sakhabin fil aswaqi, baya daga murya a kasuwa aji yana kwala kira. Wala yadfa'u sayyi'ata bis sayyi'a, ba a taba masa mummuna ya ce barin rama ba. Walakin ya'fu wa yasfa, yana haƙuri yana rangwame. Iya gwargwadon jafa'in da ka zo da shi wa manzon Allah da jahilci, to iya gwargwadon haƙurin da zai zo maka yayi muƙabalan wannan jahilcin naka da wannan wautan kan a gare shi. Ya din da ka tara duk jahilcin mutanen duniya ka yi ma manzon Allah, to annabi shi kuma dai tara haƙurin alkaunain gaba ɗaya domin ya karɓi uzuri a gare ka. Annabin rahmani rahmatun kulluhu wa azmun wa hazmun wa waqarun wa ismatun wa haya'u. Annabi yana son mu, shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama yake aikata wasu abubuwa wanda ana yana aikata wannan ne domin mu samu halacci na aikata wannan abu. Ina fata ana fahimta. Wannan sahabin ya ce, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya akulu lahma da jajin, yana cin naman kaza. Saboda haka cin naman kaza mutum ba zai ce ya hana ma kansa cin naman kaza ba. Cin naman kaza, annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma ya ci naman kaza.